Bismillahir Rahmanir Rahim. Bintalo, babi na 7. Mama ce ta jawo ta, wacce ita ma kukan take ta yi, ta ce, "Ki yi haƙuri, addu'a za ki yi mata ba kuka ba." Ta ɗago ta kalle ta jajayen idanuwanta ta ce, "Mama, shikenan fa ta tafi, ba za ta sake dawowa ba, zan sake ganin ta ba, na shiga uku." Ta ɗaura hannu a kai, da ƙyar mama ta jawo ta suka fito daga ɗakin dan Bintalo shirin haukacewa take. Falor suka koma, mama ta kira Sahira ta shaida mata. Ita ma hankali tashi ta kira mijinta, suka yi saurin zuwa bakin flight. Cikin sa'a kuwa suka samu wanda zai wuce Abuja. Abdul ma hakan take, ana sanar da shi yasa aka kawo shi cikin helicopter na wajen aikin su. Nan da nan gida ya cika da 'yan uwa da makwabta, har mahaifin Ibrahim mijin Sahira ya kira, nan da nan su ma sai ga su. Karfe 12 na safe aka haɗa inda aka yi mata jana'iza. Za a ɗauke ta a kai ta waje domin yi mata sallah. Wayyo Allah, ku zo ku ba kuka wajen Bintalo. Gam ta riƙe gawar inna, da kyar aka raba ta da ita. Ana fita da inna ta faɗi sumanniya. Bayan an fitar da inna, su mama suka koma kanta, da kyar suka samu ta farfaɗo, suka shiga aikin rarrashi. Ta ba kowa tausayi. Bayan an kai inna gidanta na gaskiya, sai ga mutanen ƙauye su ciki kuwa har da mai gari, dan Abdul ne ya ba da motoci aka ɗebo su. Sahara da take rungume da Bintalo ita ma hawayen take yi, ta ce, "Haba kanwata, kina so ki ce min baki yarda da kaddara ba ne? Kar fa ki manta, kowanne mai rai mamaci ne, mu ma nan duk zaman jiran da muke yi. Na san da ciwo, amma ki yi haƙuri, ki yi addu'a. Wannan kukan babu abin da zai amfana miki." Ita dai bata ce komai ba, sai dai ta sassauta da kukan a fili kuma, amma tana yin shi cikin zuciya. "Allah sarki, dole ki koka Bintalo, ke da inna tun yayi. Baki san iyayenki ba sai ita, ba dan ba da ni ma na taya ki. Amma momin Arfa ta ce kar na yi kuka, ƙwari mu yi addu'a." Sai da aka yi addu'ar bakai kowa ya watse, sai Sahira da take komawa, a cewar ta sai Bintalo ta natsu sosai. Zaune suke suna ɗan taɓa hira a falo, Sahira ta ce, "Ƙanwata, yanzu ya zancen school ɗinki? Kin ga baki samu kin yi last paper ɗinki ba." Cikin sanyin murya ta ce, "Adda, ai friend ɗita Bilkisu ta yi mun." Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Kai, amma ta kyauta." Suna cikin haka mama da Abdul suka shigo. Kallo ɗaya Abdul ya yi wa Bintalo, nisan har yanzu tana cikin damuwa. Bayan sun zauna mama ta ce, "To Sahira, wai yaushe zaki tafi ne?" Ba ta rai ta kalle ta cikin shagwaba ta ce, "Au mama, korata ma ake yi?" Riƙe baki ta yi ta ce, "Au, ba za ki koma gidanki ba kenan? To sai ki ta zama. Idan baki koma ba shi ya zo ya ɗauke ki, dan kuwa na san ya gaji. Ai yayi ƙoƙari ma bawan Allah nan." Dariya ta kafin ta ce, "Mama, dama gobe muka yi zai zo, sai mu tafi tare, tunda na kanwata ta fara dawowa daidai." Bintalo ce ta miƙe ta ce, "Bari na je na haɗa wa Son abinci, ya kusa tashi a school, kar ya dawo yana jin yunwa." Tana faɗa ta shirya kicin, suka bi ta da kallo, ba wanda ya yi magana. Can bayan ta fita mama ta ce, "Allah sarki, baiwar Allah tana ji da wannan yaro wallahi. Allah ya sa dai idan Abdul ya tashi aure ya auro wacce za ta kula da shi kamar yadda take yi." Karab Sahira ta ce, "Wai ni mama, mai zai hana ma kawai ya aure Bintalo, tunda kin ga ta gama makaranta?" Duka Abdul ya kawo mata yana faɗin, "Ba ki da hankali, wannan yarinyar ce sa'ar aure na? Wallahi ki kiyaye ni." Bayan mama ta shige, mama tana faɗin, "Ni kar ka dakar min ya da sabon ciki jikinta, ka ja mana asara." Rufe fuska Sahira ta, mama ta sake cewa, "Kuma fa gaskiyar Sahira ne, wallahi da zaka bi ta tare da ka aure ta, ko dan maraicinta da kuma shakuwar da take tsakaninta da Faruk." Shiru ya bai ce komai ba. Ta sake cewa, "Idan baka amince ba babu dole, Allah ya baka ta gari, amma fa har ba Allah Abdul, na gaji da ganin ka haka." Shiru yayi, maganar mama na shiga kunnen shi. Shi dai har ga Allah Bintalo ta yi mishi kankanta, amma kuma ba zai ki abin da mama take so ba. Cikin kakkausar murya ya ce, "Mama, na amince zan auri Bintalo, amma har ga Allah ba son da nake ba. Na ɗauke ta ne a matsayin kanwa, sai dai ba zan iya saba wa umarnin ki ba." Mama za ta yi magana Sahira ta rufe mata baki ta ce, "Hamma, na ji daɗin abin da ka faɗa, insha Allah za ka so ta ne sannan a hankali." Tana kaiwa ƙarshe ta miƙe ta bata kicin ta yi ta sami Bintalo da ɗanta sai hira suke yi. Ta rungume ta kafin nan ta jawo hannunta suka nufi ɗaki. Ita dai Bintalobin da kawai take tana son jan abin da ya sa ta janyo ta. Bayan fitar Sahira daga falon, mama suka yi sallama da Abdul zai koma wajen aiki, suka rabu akan duk yadda ake ciki za su yi waya. "Kanwata, ina so ki saurare ni da ke ji abin da zan gaya miki. Mun yanke shawarar haɗa ki aure da Hamma." Dan gaban Bintalo ya faɗi, cikin rawar murya ta ce, "Aure ba kika ce Adda? Ni gaskiya ba zan iya auren Hamma ba, dan Allah ki sa baki a bar wannan magana." Bata rai ta ce, "Yanzu ne kike gaya ba za ki aure yayana ba? Me yayi saboda ba shi da kyau kin fi shi kyau ko?" "Ba haka ba ne Adda, ba zan iya haɗa kaina da shi ba. Ya fi ƙarfi na, dan Allah ku yi haƙuri na aure daidai da ni." Kamo hannuwanta ta yi. Ta juyo da fuskar ta suka fuskanci juna, cikin sanyin murya ta ce, "Dan Allah ki amince ki aure Hamma dan darajar inna, dan shakuwar take tsakaninki da Faruk."
Kin ga yanzu duk duniya ke ce yake kallo a matsayin uwa. I beg of you, my sis, ki amince, ba ma so mu yi miki dole. Kuka ta fashe da shi za ta yi magana, Faruk da ke laɓa duk abin da suke a kunnen sa ya shigo da gudu ya tsuguna gaban Bintalo ya ce, "Please mommy, ki amince ki aure Papa, ba na so ya mayar da ni wajen anti mai duka na, kuma ba ta yin wasa da ni." To sai yaron ya kama ta ya ɗago shi ta rungume ta ce, "Na amince mai son, zan auri papanka, amma saboda kai da Adda Sahira." Sahira ma ta rungume su. Daga nan suka tashi suka nufi falo suka tarar da mama. Sahira ta gaya mata komai, ta ji daɗi sosai. Bintalo ce ta ja Faruk suka fita domin shirya shi ya tafi Islamiyya. Bayan fitar su mama ta ce da Sahira, "Wani hanzari ba gudu ba. Kina ji, ya ce ba son ta yake ba, karfa mu je yayi ta yi wa marainiyar Allah wulakanci." "Rabu da shi mama, wuyar ta ayi auren akai mishi ita gidan shi tun zai fara santa." "Haka ne kuma, to Allah ya sa mu dace." "Amin mama, dan ni har na matsa ayi komai da wuri wallahi." "Kar ki damu, za mu yi magana da kawunki. In ya so sai su je su ne samu yan uwan mahaifinta su yi magana a tsaye da lokaci." "Yauwa mama, amma na ji daɗin hakan, dan ni ina komawa zan fara shirye-shirye." "To uwar amarya, sai ki hanzarta," ta faɗa cikin zolaya suka yi dariya. Washe gari da safe mijin Sahira ya zo ya ɗauke ta suka tafi, nan ma sai da Bintalo ta yi kuka da girma ta lallame ta. Kwanci tashi dai har an saka auren Bintalo da Abdul, wacce Bintalo ba ta da abokiyar shawara sai kawarta Bilkishuwa, komai tare suke gudanar da shi tare, kawancinsu abin sha'awa, babu nuna munafurci. Yau ake za a fara gudanar da biki, Sahira tun ana sauran sati ɗaya ta shiryo ta taho. Ranar kamun amarya ta sha kyau cikin complete ashoke. An mata ɗinkin buba da zani, komai pink, sai stone ɗin da ke jiki silver. Sahaira Malis ta saka na kece raini, ango Abdul ko da kakkiyar shadda ce peach. Ya sha aiki shi da fara komai nasu iri ɗaya hatta hula. Bilki Malis ta ɗinka don bata yi anko ba a matsayinta na babbar ƙawa. Tsayawa yi muku bayanin yadda bikin ya tsara ɓata baki ne don har sai ku gaji da karatu. Washe gari aka yi dinner ta kece raini don har ta fita Sahaira. Wannan karan Faruk ne da Bilki suka yi speech mai ɗaukar hankali mai sauraro cikin harshen Turanci. Ranar Lahadi aka ɗaura aure aka kai amarya, amma ta ci kuka musamman in ta tuna maganar inna takan ce, "Allah ya nuna min auren ki Bintalo tawa." Allah sarki, gashi Allah bai nuna mata ba. Wannan ne yasa Bintalo ta sha kuka har aka kai ta. Babu yanda ba a yi ba ta bar Faruk a wajen mama bayan sun cinye amarce da, amma fafar ita shi suka ki yarda. Hakan nan suka haƙura suka bar ta tafi da shi. Ko da yan gan amarya suka watse ya rage saura Sahira da Bilki suka sake gyarawa amarya ƙerarren gidanta. Sai da ango Abdul ya zo sannan suka tafi suka bar Bintalo ita kaɗai a ɗaki. Sai kukan amarci take don hatta Faruk sai da Sahira ta ware mishi ɗakin shi cike da kayan alatu irin na yara. Ko da ango ya shigo ya yi wa amarya cikakkiyar sallama ta amsa mishi. Ya zauna bakin gadon, ita kuma sai sussun na kai take yi tana jin kunya. Tambayoyi ya yi mata yadda addini ya tsara aiko duk ta bashi amsa. Kafin nan ya ce su je su yi sallah. Bayan sun yi sallah ne ya yi mata sallama ya tafi ɗakin shi ya kwanta. Haka suka kwana a ɗaki daban-daban. Ita kuwa Bintalo ko a jikinta, hasali ma jin daɗin hakan ta yi. Washe gari da sassafe Faruk ya shigo ɗakin ya tashe ta, nan sam ta kasa tashi sallar asuba saboda gajiyar biki. Bayan ta yi sallah suka fito domin haɗa musu breakfast. Ga mamakin ta sai ta iske flask akan dining. Ganin tana mamaki ne yasa Faruk ya ce, "Mommy, ai mama ne ta aiko mana da abinci, ta ce amarya ba ta girki." Sarfe mishi baki suka karasa. Sai da suka kammala sannan Abdul ya fito sanye da kayan sojojin shi wajen da suke yin. Faruk ya saurin zuwa inda yake. "Good morning Papa, how your night?" Ya daga shi sama ya ce, "I'm fine, my boy." Ita ma Bintalo sun koyar da kai ta ce, "Ina kwana?" Ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. Ije Faruk ya sa hannu a aljihu ya zaro kuɗi wanda bai san ko nawa ba ne ya ce, "Gashi nan, ko za ku buƙaci wani abu. Ni zan yi tafiya, an yi posting ɗin mu zuwa garin Adamawa aiki." Hannu biyu ta sa ta amsa tana, "An gode, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ba da sa'a." Ya kada kai ya wuce. Faruk yana mishi bye bye. Tunda Abdul ya fita ta ji ranta ya ɓaci wanda bata san mene dalilin ba. Kishi ne kawai ya tafi ya barki daga kawo ki. Bayan tafiyar shi ta yi wa Faruk wanka, ita ma ta shirya cikin riga da skirt na atamfa. Sun zauna mata sosai suka zauna a falo ta kunna musu kallo. Wayar ta ce ta yi ringing, ganin Sahira ce ta ɗauka da murmushi, "Hello Adda Sahira, ya gajiyar ku?" Sahira ta ce, "Gajiya alhamdulillah amarya. Ina ango da ɗan amarya?" Gabanta ne faɗi ta ce, "Ina ango?" Murmushi ta ce, "Ai ango ya daɗe da fita, an kira shi a wajen aiki." Sahira ta ce, "Wata daga yin aure sai tafiya a bar amarya." Ɗan ta kashe waya ta yi ɗakin mama da sauri. "Mama, fito ki ji."
Wani rashin hankali, wai Hamma yayi tafiya ya bar man kanwa daga kai ta jiya jiyan nan. Wannan wani irin rashin hankali ne? Maza kira min shi a waya. Ba musu ta danna namban shi, bugu biyu ya ɗauka. Mama ta rufe shi da faɗa, da kirai samu ta sauko yi mata bayani wasu miyagun mutane ne suka kawo mutanen Adamawa hari. Da wannan ta ƙyale shi. Bayan sun gama ta yi wa Sahira bayani, ta ce to ba za ta je su gaisa da Bintalo, sai ta zo ta wuce gidanta. Hakan ko aka yi, ta je gidan Bintalo suka yi hira, ta raka ba ta haƙuri akan abin da Abdul ya yi, ta kuma ba ta shawara akan ta dage da addu'a sosai, duk da dama Bintalo ba baya ba wajen ibada. Da wannan Sahira ta yi masa sallama ta tafi. Abu kamar wasa, yau har wata 2 da auren Bintalo, amma shiru, Abdul bai dawo ba, kuma baya mata waya. Tun abin baya damunta har ya fara damunta. Wata rana Bilki ta zo gidan tana hira, sai ta lura akwai damuwa tattare da Bintalo. Ta ce, "Ƙawata, wai ni me yake damun ki haka? Na ga dukkin rame. Ina kuma tinki suka tafi? Ko dai ciki ne da ke baki gaya min ba?" Hawaye ne suka gangaro fuskar ta, bata yi niyyar faɗa kowa sirrin ta ba face su mama da suka sani, amma dole ta fito ta faɗa a Bilki, ko ba komai kamar amana ce. "Ƙawata, tun washe garin auren Muhammad na ya sa kafa ya bar gidan nan, har yau ban sake sa shi a ido ba. Babu wata alakar aure tsakanina da shi, ko waya babu, sai dai kullum idan mama ta kira shi ko adda sai ya ce cikin sati mai zuwa zai dawo. Kullum cikin rarrashi na suke, amma na kasa danna abin, ya dame ni. Ko dan ya gani ba ni da gata ne yake ban haka? Amma a ce daga kawo ka ango ya gudu." Ta rushe da kuka. Bilki da abin da Bintalo ta faɗa ba ta mamaki, ta ce, "Haba bestie, ki daina kuka. Ni na san Abdul yana son ki, aiki ne ya riƙe shi, kin san aikin soja sai a hankali. Ki ci gaba da addu'a, Allah ya karkato hankalin shi kan ke dawo miki da shi nan kwana kusa." Cikin kuka ta ce, "Idan ya dawo ma ba ta ni yake yi ba, ɗakin shi yake shigewa." Kai Bintalo, saurin mai kike haka? Haka dai Bilki ta riƙa ba wa Bintalo shawarwari na gari har yamma ta yi. Bilki ta yi shirin tafiya. Bintalo ta fito domin yi mata rakiya, sai ga Faruk ya shigo lokacin direba ya ɗauko shi daga Islamiyya. Har ƙasa ya tsuguna ya gaida Bilki, wannan yana daga cikin tarbiyyar Bintalo. Ya shige ciki yana jiran momin shi. Bayan fitarsa, ashe duk ya ji abin da suke tattaunawa, ya zauna yana ta, "I must do something to make my mom happy." Bayan sun yi sallama da Bilki ne Bintalo ta koma ciki. Bilki ta ce cikin zuciyar ta, gida har gida ba uban matakan tsaro, amma matar gida tana cikin wani hali, Allah ka fidda ƙawata. Tana shigowa ta sauya Faruk kaya na shan iska, ta haɗa mishi abinci ya ci. Ita kuma ta shiga toilet domin yin wanka. Yana ji ta shiga toilet ta lallaba ya ɗauko wayar ta yi nufi garden ɗin gidan. Abdul ya kirawo, ya yi sa'a ko ya ɗauka. Yana ɗauka ya ce, "Papa, I miss you. When are you coming back?" Faruk ya faɗa a shagwabe. Abdul da jin haka ya ce, "I miss you too, my son. I will come back soon. Ina mominka, Daddy?" Faruk ya ji ya ce, "Momi tana wanka, ni ma ba zan gaya mata mun yi waya da kai ba, tunda ni ma idan kun yi waya ba ta gaya mun." Zaro ido Abdul ya ce, "Wa ya gaya maka muna waya?" Shiru ya na ɗan lokaci ya ce, "No papa, just forget am. Next week za mu yi grad ɗinmu, na gama nursery. Please papa, ka zo kafin time ɗin. Friend ɗina Sadiq shi ma daddyn shi zai zo." Lumshe ido ya ce, "Okay my son, zan zo." Ya ce, "Promise?" Shi ma Abdul ya ce, "I promise." Faruk ya ce, "Please papa, mommy na ta ce Allah yana fushi da mai ƙarya, promise ba." Dariya Abdul ya ce, "Good my son." Yana riƙe karatu. Bayan nan suka yi sallama, Faruk ya yi sauri ya je ya maida mata wayar kamar ma bai yi ba. Bayan kwana 2 da yin wayar Abdul da ɗan shi, Abdul ya yi shirin zuwa gida don yana gudun rigimar Faruk. Ranar Juma'a ƙarfe 3 na rana bayan masallaci, Bintalo na kwance kan doguwar kujera tana kallo har barci ya kwashe ta. Da yake Faruk da suka je masallaci da direba aka wuce da shi gidan mama. Abdul ya turo kai cikin falon, kafar shi ta taka lallausar kafet ɗin da yake shimfiɗa a ƙasan falon. Ga wani sassanyen kamshi da yake tashi, ga sanyin AC da ya gauraye falon. Bai san lokacin da ya furta "Wow" a fili ba. Shiga yayi da niyyar hayewa saman benen. Kamar wanda aka ce juyo, yana juyowa hango ta kwance tana baccin ta cikin kwanciyar hankali. Komawa ya tsaya gabanta ya tsira mata ido, gani ya hakan bai mishi bai durƙusa a gabanta kamar mai neman gafara. Sai da ya kare mata kallo tsaf, tuni ya ji zuciyar shi ya fara raya mishi abubuwa. Hannu ya kai zai taba kirjinta da suka ciko kamar za su fasa rigar, sai kuma wata zuciyar ta hana shi. Haka ya tashi ya wuce yana hidiyar yawu da tunaninta, ya shiga ɗakin shi ya shiga ya yi wanka. Dawowar Faruk ne ya tada ta a barci, sai surutu yake mata tana ta dariya, kamar daga sama suka ji ana saukowa daga kan step. Ido suka bi step din da shi, ga mamakin sa sai suka gan shi. Da gudu Faruk ya tafi ya rungume shi. "Papa, yaushe ka dawo?" Hancin shi lakace ya ce, "Tun ɗazu na dawo. Ban ganka ba." Rike hancin shi ya ce, "Oh papa, wajen mama na je." Suka sauko suka zauna a falon, sun koyar da kai Bintalo ta yi ta ce, "Sannu da dawowa." Ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. Faruk yana sanar da hakan, miƙewa ta yi za ta fita, tana zuwa daidai inda suke Faruk ya sa mata kafa yi ta faɗo kansu. Faruk ya yi saurin wucewa. Ya faɗa kan ƙirjin Abdul, a tare zuciyarsu ya riƙa dukan uku uku.
Ta ɗago za ta tashi suka haɗa ido. Abdul kuwa ji yayi kamar kar ta tashi, ta zauna a haka. Da sassarfa ta shige kicin ta haɗo mishi abinci. Ganin haka ne yasa Faruk ya tashi ya fita waje ya samo kyankyaso guda uku, ya nufa toilet ɗin Bintalo ya zuba su, ya wanke hannu ya fito. Bayan ta haɗa abincin ta kira Faruk ta ce ya kira fafan shi ya ci abinci. Tana gaya mishi ta haye sama. Faruk ya kira fafan. Bayan ya fara cin abincin ne ya tashi ya bi momin shi ɗaki ya ce, "Momi, Fafa ya ce ki yi wanka mu je gidan mama." Cikin jin daɗi ta ce, "To shikenan, bari na shiga." Ta miƙe ta ɗaura tawul ta fita. Ya fita da gudu ya ce, "Papa, momi ta faɗi ta buga kanta." Da sauri har yana kwarewa ya sama da gudu ya shiga ɗakin ta. Faruk ya ba bayan shi yana shiga ɗakin ya sake ya kulle. Daidai lokacin Bintalo ta fito daga toilet da gudu tana ihun ganin kyankyaso. Bata san lokacin da ta riƙe Abdul tana ihu tana nuna toilet gam ya riƙe ta ya ce, "Ke na tsaki gaya min meye?" Jijjiga ta da yayi ne yasa ɗan ƙaramin towel ɗin da ta ɗaura ya faɗi. Kunya ce ta kama ta, ta yi saurin tsuguna domin ta ɗauka, shi kuma ya saurin juyawa ya fita, amma ya ji ƙofa kulle hadake. Ya ce, "Son, buɗe min ƙofa." Faruk da yake dariya ya ce, "Good night, mommy and papa, ayi bacci lafiya." Ya wuce ya bar Abdul baki buɗe. Sai a lokacin dukansu suka gano shirin Faruk ne. Kuma ya zauna bakin gadon, ita ma cikin kunya ta wuce ta ɗauko wasu kaya. Toilet ta nufa domin ta saka. Abdul ya ce, "Ni ba mijinki ba ne da yake kunyar sa kaya a gabana." Bata san me za ta ce mishi ba, kawai ta juya ta ci gaba da tafiya. Ya saurin zuwa ya sha gaban ta, bai san sanda ya rungumo ta ba, ya ce, "I love you, my lovely wife." Kasa cewa komai ta yi ita dai illa mamaki da yake bata. Don yau ta yi suka yi kan gado ya fara aika mata da saƙonni ko ta ina. Habawa ta na Abdul ɗinka ya fara losing control. Ba shi rabu da ita ba sai ƙarfe 1n dare, shi ma tausaya mata yi na kukan da take ta yi. Bayan sun yi wanka suka kwanta barci irin wanda ba su taɓa yi ba, don ko sallar asuba ba su san an kira ba. Ƙarfe 9 da 'yan mintuna Sahira ta dinga kiran wayar Bintalo, shiru bata ɗauka ba. Da yake wayar tana falo, sai da Faruk ya sako ya ji waya na ta ringing ya ɗauka. Bayan sun gaisa ta ce, "Son, ina momin ka ne?" Rike baki ya ce, "Ba su tashi ba, ita da Fafa suna ta bacci, ni ma yunwa nake ji tun ɗazu." Ta ce, "Fafan ka yaushe ya dawo ne?" Ya labarta mata komai, dama tun da ya ce mata suna bacci tare ta san komai ya wakana. Ta kashe wayar ta ce idan sun tashi ta kira. Ba su suka farka ba sai wajen 11 na safe. Sai da suka rama sallar asuba sannan Abdul ya rungumo Bintalo ya ce, "Ina neman afuwar matata da na tafi na ƙyale tsawon wata 2, ki min afuwa, ba dan bana son ki hakan ya faru ba. Yanayin aiki na ne ya zo a haka." Ta ce, "Babu komai Hamma, baka min komai ba, kuma ni ban kullace ka ba." Ya matsa bakinta ya ce, "As from today kar ki saka ce min Hamma, ni mijinki ne." Ta ce, "Okay, my dear." Ya manna mata kiss a goshi ya ce, "I love you so much." A lokacin Faruk ya buɗe ƙofa a hankali ya shigo ya ce, "Momi, yau kin bar son yana ta jin yunwa." Abdul ya janyo shi ya ce, "Yau momi ta fafa ce, sai ka yi haƙuri." Ganin Abdul na shirin sake kissing ɗinta gaban Faruk ta yi saurin tashi. Faruk ya ce, "Momi, ga phone ɗinki, sweet tana kira." Ta karɓa ta fita tana kiran Sahaira. "Amarya an sha kamshi, tun da nake kira baki ɗaga ba." Nan ta kwashe mata abin da Faruk ya gaya mata da ta kira. Kunya ta kama Bintalo. Sahaira ta yi murna sosai don har ta kira mama ta faɗa mata. Da aka suka yi sallama. Cikin kwana 2 fa Abdul da Bintalo soyayya ake sha, don hutu ma ya ɗauka na musamman wajen aiki don ya more wa amarcin shi. Yau ake yi wa Faruk graduation ɗin shi na gama nursery school. Tun safe suka shirya gaba ɗayansu, Abdul da Bintalo cikin shadda lemon green iri ɗaya, Faruk kuma cikin suit baƙaƙe, sun yi masifar yi mai kyau. Mama ma daga gidan ta ta wuce, hatta Sahira ta so zuwa amma Samir ya hana ta saboda cikin ta ya tsufa. An yi taro an gama, Faruk ya samu kyaututtuka da dama don Allah ya yi mishi ƙoƙari da wayo. An sha hotuna sosai, sun fito suna gaisa da jama'a, kawai sai gani suka yi wata ta riƙe hannun Faruk ta ce, "My son." Ya yi saurin fuska hannun shi ya ce, "I'm not your son." Mama da Abdul suka zuba mata ido ganin ta a keken guragu. Rumaisa kenan, tsohuwar matar Abdul, mahaifiyar Faruk. Hawaye ne suka zubo a fuskar ta ce, "Abdul, dan Allah ka yafe min ko na samu sassauci. Tun bayan rabuwata da kai nake faɗuwa haɗuwa da masifu da dama, wanda na ki zama a gidanka domin shi ya guje ni. Ya ce mai zai yi da bazawara naka na kasashiya. Da kyar na samu mahaifina ya yafe min. Kanne na duk sun yi aure, ni ina zaune, idan da na haifa na guje shi. Ba na kula da shi. Ga shi ya ce ba ni ce maman shi ba. Dama tun da na ga invitation card hada sunan Faruk shi yasa na zo, na san zan samu na ganku da nemi gafara dan na sha zuwa gidanka ana hana ni shiga." Gaba ɗayansu ta ba su tausayi banda Faruk, wanda shi tsoro ma ta bashi nan kamar mahaukaciya haka ta koma. A baya nan da take ne yasa Bintalo ta gane ita ce Rumaisa maman Faruk da aka bata labari. Ganin yadda Abdul ya ɗauke kai ne yasa Bintalo ta janyo Faruk suka je gabanta ta ce, "Son, she is your mother. Daga yau bana son in ji ka sake cewa she is not your mother, in dai baka so mu yi faɗa." Ta kamo hannun Rumaisa ta ɗora akan Faruk ta ce, "Ki sa wa yaron ki albarka da baki taɓa sa mishi ba, wannan shi zai sa baban shi ya yafe miki."
Hakan kuwa ta yi, tana hawaye ta ce, "Allah yi maka albarka, Umar Faruk," abinda bata taɓa faɗa ba. Daga nan Bintalo ta juya ta ce, "Maidi, mama, dan Allah ku yafe mata tunda har ta gane kuskurenta." Suka ce, "Mun yafe, Allah ya yafe mana." Ta yi musu godiya suka rabu akan za a riƙa kawo mata Faruk yana mata weekend don su saba. Cikin satin Sahira ta santalo jaririyarta mai kamar ta. A ranar suna ta ci suna Zainab, amma za su riƙa kiranta da Iman. Bintalo da Abdul kuwa duk wanda ya gansu sai ya burge shi. Rayuwar auren su suke cike da tsafta, ba su da sauran damuwa. Ta yi kyau, ta yi kiba abinta, babu abin da ya dame ta. Mama kuma kullum cikin yi wa familin addu'a take. Allah ya shirya su ya kare su daga duk wata fitina. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Annan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Bintalo. Ya Allah, muna roƙonka kuskuren da ke ciki Allah ka yafe mana. Darasin da ke ciki Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode.